من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Gaskiya.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
Gaskiya ne.
وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Na'am.
كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Malam Shaibu.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Gobe a nan anguwanmu ne ko? Gobe a nan anguwanmu ne.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Na'am. Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya sake haɗa mu a wannan farfajiya, a wannan jami'a ta Abdulmumini Dioffo a nan babban birnin Niamey na Jamhuriyar Nijar, domin gabatar da darasi da ya shafi addininmu da kuma rayuwarmu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wannan darasi za mu yi shi a taƙaice ne, kamar yanzu yadda aka isar mini, cikowan wajen ba zai ba mu dama mu gabatar da cikakken darasi ba, saboda yanayin da mutane suke ciki a wajen.
Cunkoso ya yi yawa, akwai gudun kar rayuwar wani ta fada cikin wani haɗari. Abinda nake kira ga 'yan uwana ɗalibai da sauran al'umma, musamman matasa na wannan jami'a da kuma matasanmu na musulmai baki ɗaya, shine ku tsaya ku riƙe ilimi na addini da kyau. Ku yi karatun boko, ku riƙe karatun boko, ku fahimce shi domin inganta rayuwarku da kuma rayuwar al'ummarku. Ku riƙe karatun addini. Karatun boko ba zai iya ma jagoranci zuwa ga alkhairan duniya da lahira shi kaɗai ba, face sai ka samu ilimin addini wadda zai ma jagora. Ilimin addini shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Ku zam ƙwararru wajen neman ilimi, ku zam ƙwararru jajirtattu wajen neman ilimi na zamani da kuma ilimin addini. Ilimin addini ya game rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Ilimin addini ya haska hanyar da ɗan adam zai bi tun daga nan rayuwarsa ta duniya har haɗuwarsa da Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadda zai gamu da Allah ya dace da rahamar Allah. Ku yi ƙoƙari ku zan matasa nagartattu. Ku yi ƙoƙari ku zan matasa masu riƙo da addini, masu son addini. Ku zan matasa waɗanda suke tafiya akan turba na alkhairi, wadda gobe ko jibi al'ummar su da su yi alfahari da su, al'umma za su amfana da rayuwarsu. Kar ku zan matasa waɗanda za ku bar baya da ƙura. Kar ku zan matasa wadda al'ummar ku za ta yi kuka da ku, ko al'ummar ku ta cutu da ku, ko ƙasar ku ta cutu da rayuwarku. Ba za ku iya kuɓutar da kanku daga wannan mummunan ɗabi'ar ba, dole sai kun yi karatun boko a bisa manufa ta alkhairi da kuma karatun addini, domin shi zai fayyace maka rayuwarka. Karatun addini shine zai nuna maka waye Ubangijinka, waye halicce ka, waye kamata ka bauta ma, waye kamata ka kaɗaita shi da bauta. Karatun addini shi zai nuna maka ƙimar iyayenka, ƙimar mahaifanka, shi zai nuna ma ƙimar rayuwarka. Karatun addini shi zai nuna maka ƙimar 'yan uwanka, iyalanka, iyayenka, abokan rayuwarka. Karatun addini shi zai nuna maka hanyar da ya kamata ka bi ka yi nasara a rayuwar duniya, ya kuma nuna maka hanyar da za ka bi ka yi nasara bayan komawanka zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina kira 'yan uwa masu albarka, ku tsaya ku yi karatun addini, ku fahimci karatun addini, ku yi karatun boko, za ku zam jarumai a cikin rayuwarku, wadda iyayenku, al'ummarku, 'ya'yanku, iyalanku, shugabanninku, addininku za su yi alfahari da ku nan gobe. Ina kira zuwa ga ɗalibai maza da mata a babi na nasiha, ku ƙaurace ma zinace-zinace. Zina yana daga cikin abin da yake hana al'umma ci gaba. Zina yana daga cikin abin da ke hana al'umma ci gaba. Zina yana daga cikin abin da ke dakushe albarkar rayuwa. Zina yakan tafiyar da albarkar al'umma. Allah a cikin Alƙur'ani da ya tashi kira game da gargaɗi a game da al'amarin zina, Allah sai ya ce kar ku kusanci zina. Ba sai ka karanta ba a ramma, kar ku kusanci zina. Wadda ya jefa rayuwarsa a harkar zina, rayuwarsa ba ta albarka, baya saka wani abu a gabansa kuma ya yi nasara. A waɗannan shekaru naku matasa majiya ƙarfi, duk wani abu da ake buƙata na alkhairi kuna da dama ku yi shi. Kar ku ba da wannan dama, ni'ima da Allah ya muku na shekaru, na ƙuruciya, na ƙarfi, ƙarfin basira, ku salwantar da shi kan abin da zai cutar da rayuwar duniyarku, ya cutar da rayuwar lahiranku. Zinace-zinace, harkar maɗigo, mace ta bi 'yar uwarta mace, harkar luwaɗi, namiji ya bi ɗan uwansa namiji, ba abin da zai afkar da rayuwarku in ba cikin musifa ba. Harkar zina, harkar luwaɗi, harkar maɗigo, ba abin da zai haifar ma rayuwarku idan ba sharri da cire albarkar rayuwa ba. Harkar zinace-zinace, harka na alfasha, Yana cire albarkar basira, yana cire albarkar rayuwa, yakan sa mutum ya gamu da matsaloli da fitintunu tun a nan rayuwar duniya kafin haɗuwarsa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ku tsaya, ku zan mutane nagartattu wadda yau ɗinku za ta zama alkhairi gare ku, yau ɗinku zai zama alkhairi ga addininku, yau ɗinku zai zama alkhairi ga iyayenku, yau ɗinku zai zama alkhairi wa ƙasarku da kuma al'ummarku. Kar ku zama wakilai na ciyar da addininku baya, kar ku zama wakilai na ciyar da ƙasarku baya, kar ku zama wakilai na ciyar da al'ummarku baya. Kar ku miƙa hannayenku cikin duk abin da zai zama sharri ga rayuwarku da rayuwar al'ummarku. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe addini da kyau, ku riƙe addini da kyau, ku riƙe addini da kyau. Ku kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala da bauta, ku kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala da bauta. Kaɗaita Allah da bauta shine manufar da ta sa aka halicce ku, shine manufa da ta sa Allah ya ajiye ku a bayan ƙasa. Ku yi karatunku na boko a cikin mutunci da tsafta. Ya mace, baki da wani abu bayan addininki da zaki kiyaye kamar ki kiyaye mutuncinki. Ki tsare mutuncinki, ki tsare mutuncinki, ki tsare mutuncinki. Kar ki samu kanki daga cikin mata waɗanda ba su san ƙimar kansu ba, suke ba da kansu da mutuncinsu domin wata buƙatar rayuwar duniya. Ki zan mai mutunci, ki zan mai kima. Yau ke 'yar wani ne, gobe za ki zama matar wani, jibi za ki zama uwar wani. Ki zama uwa ta gari ma 'ya'yanki, ki zama uwa da 'ya'yanki za su yi alfahari da ke cewa wacce ita ce mamarsu. Kar ki zan ballagaza wadda bata san kimar kanta ba, bata san kimar addininta ba, wadda bata san kimar iyayenta ba, wadda bata san kimar 'ya'yanta ba. Ku ji tsoron Allah, ku yi rayuwa, rayuwa na mutunci, ku yi rayuwa, rayuwa na alkhairi, ku yi rayuwa, rayuwa na addini. Wannan karatunku na boko, idan kun riƙe addini, zai zama ribar kafa gare ku a duniyarku da lahirarku. Ku yi ƙoƙari ku tsaya tsayuwan daka wajen tafiya ta alkhairi, wajen tunani na alkhairi, wajen aiwatar da alkhairi. Kamar yadda aka sanar da ni, waɗannan su ne iya kalmomin da za mu ambata a wannan farfajiya saboda yadda wajen yake. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za a sanar da inda za a gabatar da darasi na gobe, wadda zai zam insha Allahu mun samu dama mun yi cikakken bayani. Ina roƙon 'yan uwa, ina roƙon 'yan uwa, kun gani ma yadda aka shigo da ni wannan wajen da ƙyar. Ina roƙon 'yan uwa, don Allah a samu natsuwa, don Allah a samu natsuwa. Kar wannan cunkoso ya zama sanadiyar cutuwan wani, kar wannan cunkoso ya zama sanadiyar cutuwan wani ko cutuwar wata. Don Allah a samu natsuwa, a fita a hankali, a fita a cikin natsuwa. Don Allah a fita a cikin natsuwa, don Allah a fita a cikin natsuwa. Waɗanda suke daga can sama su tsaya a inda suke har sai na ƙasa sun fita kafin su su sauko. Waɗanda suke sama su tsaya a inda suke har sai na ƙasa sun fita kafin su fito. Don Allah a kiyaye maza da mata. Mata, ku zauna a inda kuke, kar wata ta tashi. Ku zauna a inda kuke, kar wata ta tashi har sai maza sun fita. Waɗanda suke sama, don Allah ku zauna a inda kuke, kar a samu matsala. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.